Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Mu a Yau. Shiri na musamman da muke kawo muku a wannan makon, wanda a wannan rana Aisha Bello Mahmud nake muku marhaban, kuma ina tare da abokin aiki wanda za mu kawo shirin tare.
Mai sauraro, assalamu alaikum, sunana Nura Bello, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya.
To tuni na san a bayani ya gabata, kuma na san ana ta dakon jin wannan shiri domin shiri ne mai muhimmanci da za mu tattauna, kuma za mu ci mai dogon tarihi don Allah ya yarda, da sanata kuma mu ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya yi aikin gwamnati tsawon shekaru 17 kafin nan ya yi ritaya. Allah ya ba shi dama ya kasance ɗaya daga cikin wato ko kuma mu ce mataimakin kakaki a majalisar ƙasa a shekarar 1992. Kana kuma ɗaya daga cikin wanda suka zauna aka kalli tsarin mulki, aka kalli yadda za a juya a dawo zan iya cewa mulkin siyasa a wancan lokaci a 1994 zuwa 1995. Kana kuma idan a Kano ana magana, shine gwamna na farko bayan dawowa mulkin demokuraɗiyya a wannan jamhuriya 1999 zuwa 2003. Kana kuma ya sake dawowa a matsayin gwamnan jihar Kano a shekara ta 2011 zuwa shekara 2015. Kuma shine tsohon ministan tsaro a wannan ƙasa baki ɗaya, kuma jakada na wanzar da zaman lafiya a ƙasar Darfur da Somalia a shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2007 kenan. Sannan kuma a babban memba ne a wannan, ko kuma ce memba a baya kenan a wannan zan iya cewa Niger, a yankin Niger Delta a 2008 zuwa 2010. Kana kuma shine ɗaya daga cikin wanda suka yi gwagwarmaya aka tsaya takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar APC a shekarar 2015, wadda shugaba Buhari ya samu dama. Kuma sanata ne na Kano ta Tsakiya daga shekara ta 2015 ɗin zuwa shekara ta 2019. Kuma ya sake tsayawa a jam'iyyar PDP a matsayin ɗan takarar gwamna, a ɗan takarar shugaban ƙasa, a min afuwa, a shekarar 2019. Kana kuma a wannan lokacin da ake siyasa, shine shugaba kuma jagora, kana kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar NNPP a mai kayan marmari. Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Al'ummar jihar Kano, ku taya ni masa marhaban, barka da shigowa cikin shirin Duniyar Mu a Yau.
Barka ka dai jama'a, assalamu alaikum.
To, a yau hira ce ta musamman, karo na farko da ka samu damar shigowa musamman wannan shiri, ba zan ce Freedom Radio ba. Amma dai wannan hira za mu tattauna mu mai da hankali kan abubuwa muhimmai guda biyu. A matsayinka na uba a wannan jihar Kano kuma jagora a ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun ƙasa, wannan jam'iyya ta NNPP mai kayan marmari, zan so na ji kiran da za ka fara da shi, domin ranar Asabar ɗin idan Allah ya kai mu za a gudanar da zaɓen gwamnoni a ƙasa baki ɗaya, kan yadda al'umma za su zauna lafiya su kuma fito su kaɗa ƙuri'unsu cikin nutsuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwana jama'ar jihar Kano da ma duka masu sauraro ko a ina suke, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko ina so in fara da godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama a wannan lokaci domin a ziyartar wannan gidan rediyo, kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske da aka bani wannan dama. Kuma dama ce in gode wa mutanen jihar Kano da ma na Najeriya gabaki ɗaya, waɗanda a cikin wannan lokacai, musamman wanda suke magana kimanin shekara 30 kenan, suke bani goyon baya da haɗin kai tun daga mazaɓata ta Kwankwaso har zuwa Madobi Local Government, har zuwa mazaɓata ta Constitutional Conference, wanda yanzu ya haɗa da Dala da Gwale da Kumbotso, Madobi da Kura da Garun Malam, wanda a wannan lokaci suka tsaya ta hanyar duk da ya dace domin tabbatar da cewar na samu nasara a wannan zaɓe da aka yi a wannan lokaci. Da kuma duka takara da na yi a jihar Kano da ma wacce aka yi a Najeriya gabaki ɗaya, wanda alhamdulillahi kowa ya ga irin yadda muka sami nasarori da yawa, musamman wajen ɓangaren kamfen. Allah ya sa mun samu dama mun zaga duka ƙasar nan, aƙalla mun je kimanin ƙananan hukumomi 500 a cikin 774, kuma an yi lafiya an gama lafiya, ba wani wanda ya faɗi wata magana ƙwaya ɗaya ta ko ba a so ko wani zagi ko wani jifa ko wani abu dai. Kuma duk da cewar mun shiga gurare wanda suke masu haɗarin gaske, waɗanda waɗansu guraren ma in an ce da wani ɗan siyasa ya je ba zai je ba. Amma duk mun je a tunaninmu na son mu ga yanda ƙasar take, mun ga mutane a cikin talauci, mun ga gidajensu babu kyan gani, wanda shekara ta 2023 bai kamata a arzikin Najeriya a ce al'umma suna zama a irin wannan gidaje. Mun ga makarantu, kusan duk makarantun da muka zaga zai wahala ka ga wata makaranta baka ga wani aji wanda yake ko bulo guda wanda yake ya lalace ba, ko rufi ya tashi ko gini ya ruguje. Mun ga asibitoci da mutane suke shan magunguna, su ma duk labarin iri ɗaya ne. Mun ga hanyoyi a ƙasar nan arewa da kudu duka babu kyan gani. Mun ga mutane masoya wanda suke da buƙatar taimako. Kuma mun yi bakin iya ƙoƙari na mu tabbatar da cewar jam'iyyar mu ta kai ga nasara. Domin mu a tunaninmu wannan jam'iyya ita kaɗai ce za ta iya ceto ƙasar nan daga cikin irin yanayin da muka samu kanmu a cikinta. Dama mu da APC da PDP tuni muka yi condemn ɗinsu. Ba za su iya ba, ba su iya ba, ko ba masu da niyya. Wannan ƙasa sai mu ci gaba da yi mata addu'a domin gashi an gama zaɓe, amma wannan ƙasa ta haifi ɗa mara ido, wanda mu a ra'ayinmu a NNPP babu abin da za a yi sai ci gaba da hargitsa abubuwa. Yunwar da ake ciki ba mu ga yadda za a yi ta gyaru ba. Talaucin da ake ciki ba mu ga yadda zai gyaru ba. Kuma duka abubuwa waɗanda suke na tattalin arzikin ƙasa a yanayin da muka samu kanmu, wataƙila sai dai a rinƙa cewa ma gara waccan gwamnatin, kuma dama dai haka aka tsara. Ƙasar nan ta ci gaba da shiga cikin wani yanayi mara kyau. Kuma shugabanni babu damuwa, babu komai, domin sun san cewar in zaɓe ya zo duk kayan da suka sata suka zo suka gutsura suka ba mutane, talauci ko kuma zarmewa zai sa a zo a zaɓe su, kamar yadda muka gani a halin yanzu sun haɗa da harambe da jami'an tsaro da jami'an INEC, a ƙwaci zaɓe, a yi abubuwa, a kashe mutane, a ƙona mutane kamar yadda muka gani a waɗansu sassa na jihar nan, musamman a Tudun Wada Local Government. Shugabanni suna gani ba abin da za su ce, abin ma ya musu daidai, wanda da yawa in ka ga ɗansu ya ƙau ya yi tuntuɓe ya faɗi kamar duniya za ta tashi. Amma talakawa ba a matsayin komai suke ba, sai a babbake su, hannunsu ya ƙandare, ƙafarsu ta ƙandare, jikinsu ya yi saɓule, amma duk babu damuwa, ba wanda yake magana. Shari'a in an kai su wurin shari'a a sa baki cikin dare a ɗauko alƙali wanda yake ba daraja ba mutunci, a bashi abin da za a bashi ya je ya saki mutum ya ce an baka beli ka tafi, in ka rubuto abin da kake so ka kawo mana, ba za ba ma son ka ci gaba da zama a nan. A wannan ne ɗaya daga cikin interview na na roƙi Muhammadu Buhari, yau Allah yau Annabi ya buɗe duk gidajen kurkuku da suke Najeriya, domin laifin da muka gani wanda ni na je na gano a Tudun Wada, ba na jin da wani a kurkuku da ya yi rabi rabi rabin abin da ake a cikin wannan. To duk wannan abubuwa ne ƙasa mun samu kanmu a cikin abubuwa marasa daɗi. Mun samu shugabanni waɗanda ba sa ƙaunar jama'a, kansu kawai suke so, kuma ala kulli halin duk da ba a son su sai sun yi mulki, kuma an yi rashin sa'a mutane an riga an tsiyata su. Waɗansu talauci ya sa sun saki layi, waɗansu kuma haka Allah ya yi su. Dama dai sai an tafi haka 'ya'yansu ba komai ne a gunsu ba wajen ilimi, wajen aikin yi, wajen shaye-shaye da sauransu. To duk wannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi.
Amma dai kamar yadda kika ce, ga shi lokacin zaɓe ya zo. Mu a nan a Kano ba abin da za mu ce da al'umma sai Allah ya saka musu da alheri. Domin a Kano ne aka yi zaɓe ba na taliya ba, sun raba taliya an kada su. Nan ne Kano aka raba atamfu, aka yi yadi biyu-biyu, aka duka aka kada su. A nan ne jihar Kano aka yi rabon abubuwa ga su nan sabulai da sauransu, duka al'umma suka karɓa, su kuma suka ƙi zaɓen su. Muna addu'a Allah ya saka mutanen Kano da alheri. A jihar Kano ba inda ba mu ci zaɓe ba, amma waɗansu guraren an sami 'yan ta'adda a matsayin suna shugabanni a gwamnatin jiha, waɗansu a na tarayya, suka je suka yi abin da suka fi iyawa ta'addanci, aka ƙwace zaɓe, aka canja alƙaluma, aka yi duk abin da aka yi, aka rubuta sunayen waɗanda suka ci. Amma duk da haka wannan taron, wannan karan kin ga mu ne muka sami mafiya yawan 'yan majalisa. Mun sami 17 wanda aka tabbatar da su. Akwai guda ɗaya na fage wanda kowa san shi ci zaɓensa. Aka yi dai suka yi halayen irin nasu, aka ce inconclusive, kuma aka yi akwai waɗanda suke dama za a kai ƙara. Wanda mu inconclusive a Kano, muna nan muna jira abin da ya faru a wancan lokaci na shekara ta 2023. In Allah ya yarda ba zai faru ba. In kuma ya faru, to duk wanda ya yi kuskure zai gane kuskurensa.
Kana magana 2019?
19. Duk wanda ya kawo mana irin wannan tsarin na ɗebo mutane 'yan iska daga waɗansu guraren. Mun samu labari ma da har Nijar aka tura a je a ɗebo 'yan iska da makamai su zo. Mun ga irinsu an kama a irin Takai, waɗansu mutane sun yi kukan kura, sun tabbatar da cewar an kama su, an ba hukuma, an ba 'yan sanda. Wani maganin wannan abubuwan ya rasa ransa a Takai. Duk irin wannan abubuwa da muka gani a waɗansu ƙananan hukumomi abubuwa ne na takaici. Amma dai mu abin da za mu gaya wa mutane shine abubuwa sun lalace a ƙasa, kowa sai ya tsaya, ya jajirce, ya kare mutuncinsa da darajarsa. Domin wannan mutane kowa ya san dai a nan Kano dai ba a san su. A ƙasan ma ba san su ake ba. Sun yi amfani da damar su ne na inda suka shirya suka je suka ci zaɓe, musamman ma irin alƙaluma da aka canja aka kashe wannan abin da da muke murna shugaban ƙasa ya yi abin kirki guda ɗaya na sa hannu a wannan doka. Kaga wannan doka ba ta yi amfani ba domin injin ma gabaki ɗaya kashe shi aka yi. Saboda haka duk wannan abubuwa ne waɗanda suke abin takaici a wannan zamani. Shugabanni wanda ya kamata su tsaya su nuna soyayyarsu ga jama'a, wanda ya ci zaɓe a bashi. Amma duka yanzu an canja abin duk ya zama na gida ne, domin ya zama kawai na tsari ne wanda muke gani, wanda duk inda aka shiryo shi gashi nan a ƙasa haka suka zana shi, haka suka yi. Yanda yake Allah kaɗai ya san yanzu irin halin za mu shiga domin muka ɗauki mulkin ƙasa irin wannan ka ba maliri wanda ba zai iya abin ba, to kaga akwai matsala. Saboda haka
Zan ɗan mai da kai baya kaɗan kuma kan wannan magana, tunda ka kalli wancan zaɓen kuma ka yi sharhi a kai. Batu ne na Najeriya kuma ka tsaya takarar nan da kai akai. Idan alal misali wannan gwamnati zaɓaɓɓiya yanzu wadda ta APC ta shugaban ƙasa kenan ta nemi jam'iyyar ku ta shigo a gwamnatin haɗaka, ba za ka kalli al'amuran da ƙasar nan suke ciki ku shiga a dama da ku?
Ai su tsarinsu daban, dama namu daban. Su abin da su gane ba ma na siyasa shine ƙoƙari ake yi a zauna lafiya. Amma mu abin da muka gane yanzu su ne waɗanda suke cikin gilashi, gidajensu na gilashi masu mulki, su ne suka himmata wajen ɗauko duwatsu a yi jefe-jefe, tunanin waɗanda ba su da komai. Haka aka yi mana shekara ta 2019. Kowa ya sani a jihar Kano irin zaluncin da aka yi, kuma zalunci ne tun daga sama har nan ƙasa suka shirya shi suka zalunci mutanen Kano. Amma dai Allah ya taimake mu, mun yi addu'o'i, mun yi tsine-tsine duka waɗanda abin ya shafa domin Allah ya saka mana. Kuma alhamdulillah mun ga sakayya. Kin ga dai IG na farko wanda yake aka yi wannan abu ana cewa da shi Idris, wani ɗan Niger ne. Da kwamishina na ne na 'yan sanda, amma daga baya ya fitsare ƙafarsa ya rinƙa yin abubuwa waɗanda suke na rashin mutunci. Su ne ma suka rubuta takarda a lokacin sakar in zo Kano. Yanzu yana nan ya sukurkuce, za ki saye shi ₦10 ba a halin yanzu. Kuma akwai sauran shugabanni tun daga ɓangaren INEC, wannan Professor ko ko yake ne, Na Sokoto wanda ya zo yi mana wannan rashin mutunci ya zalunci mutanen Kano. Muka yi masa tsinuwa, muka yi masa Allah ya isa. Shi ma yana nan, na tabbata labarin da nake ji cututtuka iri-iri sun kama shi bisa ga tsarin tsinuwa da muka yi masa.
Amma da ke dimokuraɗiyya.
Sannan da kuma irin su wani DIG ko AIG ne da ya zo ɗan Cross River, shi ma haka ya zo ya kulle wannan kwamishinan mu mai imani, wannan Cingam, suka je suka kulle shi. Shi ma yana nan, mun san korarsa aka yi daga ɗan sanda. Ba barin aiki wani ma ya ce ya mutu. Ga su nan da iri, wasu suna nan yanzu a wanda suka zo 'yan na tsakiya na tsakiya suna nan yanzu a Kuje, an kama su da waɗansu laifuffuka. To kin ga alhakinmu yana kama su ɗai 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 ɗai. Kuma duk wannan bai zama wani darasi ba. Har yanzu ga su nan sama da ƙasan abin da suke ta yi kenan. Su zo su tabbatar da cewa abin da mutanen Kano suka tsana ba sa so, dole a zo a cusa musu. Su kuma ba su da wani gadon Kano, ba su da wani abu. Da aka ta nuna soyayya shekara da shekaru, yanzu sun zama maƙiya, duk abin da ba a so shi suke so a yi a cusa mana. Saboda haka wani lokaci ne za mu kira jama'a duka su fito su tsaya su jajirce. Kuma an fito an jajirce a tabbatar da cewar an tsaya, musamman matasanmu. Mun kira ga kowa, duk wanda ya zaɓe a akwatinsa, kada ya ce zai tafi gida ya je ya kwanta ko ya yi wani abu. Kwana 2, kwana 3 dai ya kamata a fitar da wa'annan kwanaki a tsaya a nemi 'yanci. Kakanninmu da iyayenmu tun lokacin First Republic, Allah ya ba mu sa'a sun tsaya sun jajirce sun yi faɗa da Turawa da ba su san asalinsu ba. Kuma sun nasara a kansu, sun nema mana 'yanci. Yanzu mutane sun zo ƙauyawa da zagawa da sauran mutane waɗanda ba su da wani asali na kirki sun zo sun samu shugabanci, kuma sun zo sun sa duk abin da ake so na dimokuraɗiyya sun karya shi, kuma haka suke so a tafi dole. To wannan ina ganin lokaci ya zo mu dai a jihar Kano, kuma a shirye muke mu ɗora jihar Kano a kan layin da take a kan da. Duk zaman lafiya da aka yi ta samu tun daga 1999, shekara 1999, ai mu ne a cikin harkar kuma muka tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha. Amma inda mutanen suka ɗauko gaskiya babu son zaman lafiya. Suna zaton duka mutanen Kano mu tumaki ne. Duk abin da suka ɗauko kawai dole a yarda da shi, har faɗa suke a Abuja, ku bar mu kawai a ƙwace, ba wanda zai iya motsi. To kin ga wannan babban matsala ce wanda mu a wannan karan gaskiya ba za mu saki 'yancinmu yayin da muke cikin wannan tsari a lokacinmu ya kasance Kano ta ci gaba da zama kamar tinkiya ba. Ko dai a yi gaskiya ko kuma mu tabbatar da cewar an ɗauki matakin da ya kamata mun dawo da Kano darajarta da mutuncinta.
To dama shi ne tambaya, amma abu na gaba shi ne kai ne jagora kamar yadda na faɗa tun a farkon shirin nan a jam'iyyar NNPP. Me yasa kake tunanin cewa 'yan takarar wannan jam'iyya su ne suka fi kowa cancanta, musamman a wannan lokaci da ake gaɓarar zaɓen gwamnoni?
To kin ga dai na farko mu muna da asali a harkar siyasa. Tafiya ce da muka ɗauko ta, in kika ɗauke ta mafi wato kusa shine 1999 da kika faɗa lokacin da na zama gwamna. Wani ma sai ya ɗauka tun lokacin SDP, shekara 30 kenan. Saboda haka muna da asali, mu mun san kanmu kuma jama'a sun san mu, sun san abin da muka tsaya a kansa, sun san abin da ba za mu yarda da shi ba. Kuma Allah ya ba mu dama a wannan shekaru, shekara 25 ko 30, mun yi abubuwa wa'anda wataƙila da muke zaton alheri ne a zuciyarmu muka yi. To amma da lokaci ya nuna cewar abin da muka yi ɗin daidai ne kuma shine alheri kuma shi jama'a suke so. Ko yanzu da na shigo shi abokin aikin naki Nura Bello ya gaya mun Northwest University ya yi. Ai kin ga wannan abin alheri ne wanda ina gwamna ne muka yi ta wannan makaranta.
Tun da lokacin kana gwamna ka
Kuma gashi Allah ya sa duk inda muka shiga a gidan rediyo gashi mun zo mun tadda shi, ba ma shi kaɗai ba ne na tabbata. In ka je airport za ka gan su ga su nan wasu a aikin jirgin sama, waɗansu a ƙasa suna aiki a cikin airport. Wasu suna aiki a matsayin injiniyoyi, wasu lauyoyi, wasu likitoci, wasu ma suna can injiniyoyi ne na jirgin ruwa, suna ƙasashen duniya suna harkoki na arziki. Saboda haka mu abin da muka tsaya na harkar ilimi, na harkar inganta rayuwar mata, na.
Na inganta matasa, hana shaye-shaye da sauransu, kowa ya sani. Sannan kuma wannan mutane wanda kuma suka zo, waɗansu muna tare da su da shi, duk abin da muke yi kawai bin mu suke yi, ƙarya suke yi, ba su yarda da abin ba. Suna samun dama suka ɗauki hanya suka bi layin duhu, wanda ga shi nan jihar nan gabaki ɗaya ta lalace, ta zama abar tausayi. Kowa yana karɓa a jika. 'Ya'yanmu ga su nan ba sa karatu, suna yawo da ƙoƙo da robobi a hannu. Ƙasa mai arziki, jiha mai daraja, amma ba makarantu, ba a maganan ma harkar ilimi. Na zaga Kano gurare da yawa, musamman jiya ɗin nan na zaga sanatoriyar tamu ta Arewa. Ina son gode wa duka wannan ƙananan hukumomi da suka karɓe mu lafiya suka zaga da mu. Duk inda ka je babu wani makaranta za a ga ana ginawa ko ana yi. Dukkaninsu wanda muka yi mata ƙunci mun hange ta an rufe ta. Da sauran gurare ko ina abin babu daɗi. Saboda haka muna da tarihi, kowa ya san mu. Kuma a cikin mu dama duk sanda aka zo sai mun yi ƙoƙari mun yi zaɓe na ƙwarai. Wancan lokacin da muka zo shekara ta 2015 mun zaɓi wanda muka ɗora ne da yardar mutan jihar Kano, bisa ga ganin cewar a siyasance ya kamata kowa a ba shi dama. A lokacin nan an sani kowa muka sa, ko ke ce ko shi ne ko waye a jihar Kano sunan ya ci zaɓe yake. Muka zo muka sa su, amma daga ƙarshe me ya faru? Sai suka fito da kalas fili. Ni suka fara yaƙa da yawa mutanen Kano waɗansu a lokacin ma daɗi suke ji, gani suke abin a kaina zai tsaya kawai. Ba su san cewa Rabi'u Kwankwaso cikin yardar Allah muna da kariya ta Allah da ya ba mu da kariya al'umma da muke suke masoya. Duk wannan suka yi suka ga ta gagara sun koma jihar Kano, mutan jama'ar jihar Kano. Duk wani abu na alheri tun daga wuraren ibadanmu har zuwa badalanmu har zuwa makarantunmu har zuwa duk wani abin da ka sani mutanen nan sun sa shi a kasuwa. Yanzun nan ma zan shigo nan wani yake turo min yake cewa za su sayar da wannan Kano Club ɗin nan, za a je a yi otal a gurin. Wani ya gaya min, na ce to ai ni bana zuwa wasa na golf, bana yin golf. Ballantana ni ba member su ba ne. Dalili shine da yawa mutane sun yi sakaci. Wannan mutane ba a bakin komai suke ba, amma mutane har 'yan birni sun yi ƙauyanci, sun ƙyale su sun sayar da kayayyakinsu. Mutum ɗaya ya zo ya ɗura kuɗi, shine gwamna, da family ɗinsu su ne gwamna, su ne commissioner land, su ne komai. Shi zai rubutu da mutane waɗanda suke 'yan kore ko dillalai su za su je su yi. Makarantar mu ma ta foundation da muka yi ta Kwankwasiyya, suna nan sun ce a cikin katanga fa mun kewaye ta gabaki ɗaya. Yara wanda muka yi yanzu ana koya wa yara yanda za su sun gama WAEC ɗinsu, yadda za su je su ci jarabawa su ko NECO ko waye. Yanzu duk an je an yanyanka fuloti cikin katanga fa. A cikin katanga a cikin da muka yi, ba wai a buɗe take ba a gurin. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke marasa kyau. In aka ƙyale ni dai na san in dai ina nan da rai ba wani mara mutunci da zai shiga mun gurin da nake da shi. Ni masallatan ma dan dai aiki mun yawa a wannan lokacin ne. Da ni zan tsaya, ni zan rinƙa zuwa ina bubbuge bulan ina ture shi. Ba abin da za su yi, ba abin da za su iya. Azzalumai ne, kamar ka ƙyale azzalumi shi kenan yana cuce ka, ya cuci wannan sai ya ɗauka ma shi ba a ma san yana nan ba, ba a san abin da yake ba. Saboda haka dole sai mutanen Kano sun tsaya. In 'yan Kano Club sun je, Allah ya sa ma a je a yi hotel ɗin kafin ya tafi nan kwanaki a je a gine gurin. Saboda mutane abin haushi, kowa gani yake yanzu nan an turo min wayata, ni ne zan je in ce kar a yi sai da Kano Club. Tun masu ilimin gurin da masu daraja a cikin wannan guri, tsofaffin soja, tsofaffin 'yan kasuwa, tsofaffin kaza da matasa da suke ta yi. Kowa zai yi kenan sai a je a buge katanga, a je a zuba. Ni dai na san abin da yake ya shafe ni yanzu ɗin ma da yake nan a Kano. In Allah ya yarda na samu lokaci tun da takarar tawa sun je sun kashe riba ɗin da suke da ita da saba da waye duk sun kashe, sun ba wanda suke so. To shi kenan a zuwa a gani. Ni dai na san zalunci ba a taɓa nasara da shi ba. Duk wanda yake wani azzalumi ya ce zai zo ya cuci mutane, kuma babu wani ta'adda da za ka yi a dimokuraɗiyya illa ka ɗauki wanda bai ci ba ka ba shi ka ce shi ya ci. Musamman abin da aka yi a Kano ɗin nan a 2019. Kowa ya san su suka faɗi. Sai wani ya zo a fadar shugaban ƙasa wai Kano is even too important a ce wai an ba wa 'yan hamayya.
Sai ka ce garinsu ne, ka rasa menene darajarsu, menene su suke tunani. Saboda haka duk wannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi, kuma dole mutane sai an tashi an nemi 'yanci.
Mu dawo batun takara da cancantar waɗanda alal misali ka tsayar a wannan jam'iyya ta NNPP. Batu ne na cewa an tsaida su, kuma ka faɗa cewa a baya kamar 2015 jam'iyya ko ka tsaida 'yan takara. Kuma akwai abubuwa da yanzu suke so sa muku rai, musamman kai suke so sa maka rai a matsayinka na jagora kuma uba a jihar Kano, kake so a kawo sauyi da canji. Ta wanne ɓangare za ka gaya al'ummar Kano kana da tabbas na cewa waɗanda ka tsayar sun cancanta kuma za su kawo irin sauyin da kake so da irin tsararruka da aka yi wanda za a ɗora a kai?
To ai shine kin ga wancan an zaɓe shi ne bisa ga la'akari da shekarunsa, bisa la'akari da ganin a wannan lokacin na ba shi matsayin mataimakin gwamna da kuma mutane waɗanda ba su san shi ba suka yi ta cewar a bashi, a bashi, a bashi. Wannan zamanin kenan. Amma wannan zamanin na 2019 da muka yi da wannan lokacin na 2023 an yi shi ne bisa ga cancanta, bisa ga daraja, bisa ga biyayya ga al'ummar jihar Kano, bisa ga ilimi, bisa ga tsari na cewar tunda shi yanzu wannan yake mana takara, ai kin ga shekara 25 da ta wuce, 19 ko 24, 1999, IPA ne a ofishin gwamna. Haka aka yi ta tafiya muka gama muka tafi Ministry of Defense tare lokacin nan yana babban mai ba da shawara, muka tafi duka wannan gurare na Darfur da ma Port Har kuma dai muka dawo muka zo muka fara gwamnati ta shekara ta 2011, yana principal private secretary.
Niger Delta.
Daga nan da dama ta samu ɗan lokaci kaɗan aka ba shi kwamishina na works. Wanda dukkanin manya-manyan gine-ginen da aka gani, irin jami'o'i, irin hanyoyi, irin su underpass, su hanyar sama da ta ƙasa da sauran duka abubuwa, sa wuta lantarki da sauransu, musamman ma da Tiga Dam da Challawa Gorge ɗin nan duk a ƙarƙashin ma'aikatarsa ne, wanda kusan kafin mu tafi muna ganin mun gama aiki ƙarashe muka bar dala Amurka miliyan 43 akan a ƙara sa mutanen Kano wannan aiki, mutane su amfana. Sa wuta a titi.
Kana maganar tashar wutar lantarki?
Wutar lantarki ta Tiga da Challawa Gorge mai zaman kanta. Kinga duk wannan abubuwa duk sun watsar, wanda shi ne a ƙarƙashinsa aka fara wannan aiki, kuma aikin an kusan gamawa. Saboda ma kar ma talauci ko halayen wani gwamna ya zo ya ce bai da kuɗi, muka bar kuɗaɗen za a gama aikin. Amma yanzu sun ga ɓata aikin, an facaccala shi, an kaca-kaca da kuɗaɗe, an yi abubuwa wanda har yanzu babu wani bayani da muka samu akan wannan.
Akwai bayanai na cewa kwana-kwanan nan za a kammala wannan
Za a ƙaddamar da ɗaya daga cikinsu ma.
Ɗaya za a ƙaddamar, to shi kenan a ƙaddamar da ɗaya, ai yafi ba a ƙaddamar ba. In za su yi yau ma Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa su ƙaddamar ɗin, amma dai mun san an yi ta'adi, an yi abubuwa wanda suke marasa kyau wanda ba mu taɓa zaton wannan abu. Mun san dama dai ba za a yi abin kirki kamar inda aka yi a baya ba, amma ba za mu taɓa zaton abin zai lalace ya kai matsayin haka ba. Kuma bambanci shine ai an zauna shekara da shekaru an ga irin yadda ya tsaya ya yi bi da harkar ayyukansa wajen cancanta aikin da kuma yin abu wanda yake na tafiyar tamu. Ma'ana ai mun koya ne daga abubuwan da muka gani a baya na mutane waɗanda suke ba su da daraja ko guda ɗaya, kuma ba tsoro suke a ci da su sun ci amana ba. Kuma in fact su tunaninsu ma shine cin amana shine wani ado, kuma shi sa abubuwan da yawa gasu nan duka sun lalace musu. Wanda kowa ya sani a jihar nan a yau dai in dai zaɓe za a yi tsakani da Allah, ai an san jam'iyyar da za ta ci zaɓe, an san tsarin da ake da shi a ƙasa. Mutane su da kansu sun zo sun yi survey iri-iri, opinion poll, wani ra'ayin jin ra'ayin jama'a. Abin da jama'a suke so shine a canja. Ba wani mai hankali da na sani, mai hankali ne wanda zai ce a'a, halin da ake ciki a Najeriya a ci gaba da shi. Domin da da aka fara musamman a nan jiha, aka faro ta kai na kar in zo Kano kan in yi kaza, waɗansu murna ma suke. Aka wayi gari a hankali a hankali dai wani abin da ka sani masu daraja, yanzu wani yana nan a cikin masu daraja ba abin da yake jin haushi shine inda ake ɗan hutawa da bishiyoyi An sare bishiyoyin an sayar. Ba wani yana nan ba abin da baya so illa makaranta. Ga makarantun nan duk ba a buɗe su. Technical schools ne da muka yi su a kowace local government, School for Islamic Studies ne wanda duk yaran nan za mu ɗebe su mu zuba su a cikin makarantu a tafi. Makarantun nan ko da wanda na san Allah da wannan gwamnati ta shigo za su je su tsara ta, domin su da kansu za ta cewa za su ci gaba da gyara ayyukan na alheri, za su ci gaba da shi. To ko da ran da suka zo suka buɗe, shekara 8 ɗin da yaran nan suka yi fa, wa'anda suke su yanzu sun riga sun riƙe, ba za su iya komawa firamare ba. Yanzu shekara 8 yaron da ya kamata ya shiga aji ɗaya na firamare ko ya shiga technical school ko ya shiga School for Islamic Studies, tun da ba a yi ba, shikenan lokacinsa ya wuce, babu wani abin da zai yanzu wasu ne za su taso, sai dai 'yan ƙalilan watakila waɗansu wanda za su matsanta su shiga da girman su je su yi wannan karatu. Kin ga su wannan an cutar da su. Mutanen suna da iyaye, yaran nan suna da 'yan uwa, yanzu da yawa daga cikin su ma shekara 8 ɗin waɗansu sun yi iyali, an riga an ɓata rayuwarsu, babu yadda za su yi.
Amma kana ta idan alal misali Allah ya bawa kamar jam'iyyar NNPP dama a jihar Kano, za ta dubi waɗanda suka rasa dama a waɗannan shekaru 8 ba, su zo alal misali su inganta, musamman a baya akwai an ga irin rawar da ilimin manya ya taka a Kano. Ya samar da manya-manyan masu ilimi, manya-manyan masu riƙe mukamai.
Duk za a yi wannan, amma ina son gaya miki cewar a kullum kwanan duniya akwai yaro da ya shiga ran nan in shekara 6 kake so ya shiga, a shiga firamare akwai ran da wani shekara 6. Ba ko shekara nawa ne za a shiga technical ko Islamic studies ko secondary school, kullum abin ai tafiya ake yi. Saboda haka in ka buɗe a ran nan akwai waɗanda za su zo su shigo. Su ko wa'annan za a yi ƙoƙari kamar da kika ce maganar yaƙi da jahilci ko wani tsari wanda za a yi su gyara takardunsu kamar wanda muke ta ƙoƙarin yanzu muke yi a nan a Kwankwasiyya. Ai kin ga duk wannan wani abu ne wanda za a zo a yi. Amma wannan dama ta shekara 8 da za a samu masu irin lissafin tattalin arzikin ƙasa, irin asarar da aka tafka a jihar Kano, kuma wannan ba yadda za ka yi ne kamar yadda ita. Ta tafi, akwai abin da za a yi gobe ka gyara. In misali akwai wani abu za ka je ka gano wani mutum ku gaisa, jiya ba ka je ba, za ka iya zuwa yau. Amma aka zo aka ce ɗaurin aure ne a jiya an riga an yi, me za ka je ka yi? Sai dai ka je ka yi wani abin da ba dai ka je ka san da wannan. To haka harkar ilimi take. Shi yasa kika ga mu muna tsuma, shi yasa kika ga babu hutawa. Abin da muke so shine yaran nan in suna nan miliyoyi, suna nan da ransu da lafiyarsu. Aikin da ka yi na ka taimake su su yi ilimi, yanzu da ka je ka ce yanzu makarantar da muka buɗe a Gobirawa, mun yi makarantu guda uku. Ran da muka buɗe muka ce waɗanda suke tsallakan titi na arewa su zauna, dama makarantar lokacin a arewa take. Waɗanda suke a nan su zauna a ɓangare, a wannan ɓangare da muka buɗe makarantu. Ai lokaci ɗaya da sakandare ta cika, lokaci ɗaya firamare ta cika, nan komai ya riga ya cika. Saboda yaran dama suna nan. Yanzu yara al'umma ba ita ce, wato ita ce kamar ƙarfinmu, kuma ƙarfin nan ba zai zama ƙarfi ba sai ka ilmantar da su. Idan ka ƙyale yara suna nan suna ta shaye-shaye, suna nan suna ta yin abubuwa marasa kyau. Ɗan abu kaɗan su ɗauko wuƙa su yanki mutane. Irin ɗan abu kaɗan gashi nan wannan gwamnati sai ta je ta ba su ƙwaya su sha, su ba su makamai. Kamar yadda muke jin labari za su je su yi kaza, za su je su yi kaza. Wannan kafin in bar gwamnati shekara ta 2015 babu wani yaro da mu a sanin mu muka tafi muka bari a jihar Kano ko a cikin shan ƙwaya ko a cikin banga. Dama ni bani da wani yaro da zaka ce wane na Kwankwaso ne, ai ɗan banga ne, bani da wannan. Kuma dama abin da muke so shi kansa wanda ke shan ƙwayar ka ba shi magunguna, ka zamar da shi mutum. Yana da iyaye, yana da ƴan uwa, yana da abokai. Ka mayar da shi mutum, ka ɗora shi a kan layi wanda yake shi ma zai taimaki kansa da kansa kuma ya taimaki ƙasa. Amma yanzu an juya abun a shekara 8 ɗin nan, ga su nan yara ko'ina a cikin gari, a ƙauyuka, a garuruwa, ba abin da suke sai shaye-shaye, ana kallon su. Wasu su sha masu tsada irin su cocaine ɗin nan ko waɗansu abubuwa. Wasu ga shi nan ƙananan wanda suke za su je su zaƙame su wane ne a je a sha shi a taɓa ta wa mutane ta'adi. Wannan abubuwa na tabbata shi Abba Kabir Yusuf da shi Comrade, in Allah ya yarda, saboda ni ina ganin na san na ka iya cewa na ɗaya daga cikin wanda ya san su. Kuma muna ganin in Allah ya yarda ba za su canza ba, za su tsaya su taimaka wa jihar nan. Yanzu ai mai hankali ba abin da yake so illa a je a tafi. Yanda muka taho nan yake gaya mini cewar shi Nura ya yi North West University, ya yi kaza, ya yi kaza. Ina kallon Abba yana zuwa, ina kallon sa. Aka ga wannan darasi ne. Shi ma zai so wata rana a ce a'a, wannan ɗalibi.
A lokacinsa ya biya wa makaranta, ya tafi ƙasar waje. Ga su nan scholars ko ina. Yara matasa. Wanda ma suka tafi gurinsu yara ko jiya waɗansu da yawa sun zo. Suna cewa sun yi kuskure a yafe su, sun tafi wani gurin wannan mutanen, to quote them, marasa daraja, marasa mutunci. Sun je yanzu an musu ƙaryan ma scholarship, an babba su takardu, duk ƙarya ce. Tun da shekara 8 ba a ba da scholarship ba. Sai yanzu ya zamanto jibi za a yau wace rana? Yau Laraba, Alhamis, Juma'a kawai ta rage, ran Asabar za a yi zaɓe.
Yau Laraba.
An zo an ce za a baka scholarship. Ka tafi scholarship ka je ina za ka je? Nan ƙasar za ka ko kuwa wata ƙasar za ka tafi? Duk wannan abubuwa na yaudara ba su da kyau, ba su da daɗi. Wanda suke cewa siyasa is a dirty game. To ƙarya ne, ba haka ba ne. Siyasa clean take, tsaftataccen harka ce kamar aikin gidan rediyon nan da sauran harkoki na rayuwa. Shi sa mu muka zaɓi mu yi su cikin tsafta. Ba za mu zo mu tare ka ce za a je za a sa ruwa da ko a yi waye. Ki duba nan da za mu dawo, zan shigo garin nan. Na gama takarar kaza, an gama kaza, zan shigo za a yi zaɓe. Muna hanya aka ce gashi can. Gwamna ya tattara 'yan iska ya zuba su a motoci za a zo a tare. Muna gaya miki abin da aka gaya mana. Amma an je gashi nan sun yi harbe-harbe. Har ciyamomi da aka kama na local government wanda suke guda biyu da bindigogi da sauransu duk an kama su. Waɗansu mutane ma an gama a sun rasa ransu, waɗansu an kama su, duk an nuna su a cikin talabijin da social media. Ai abu ne wanda yake na gaske. Shi gani yake yi haka zai abin nan. To shi ba tunanin zai bar gwamnati? Idan wanda ka bari aikin da ka shuka kana zaton kai ba za ka girbe shi ba. Yau saura kwana nawa mai abin shekara 8, yanzu 25th ko 29th May ɗin nan. Ko yana so ya tafi, ko ba so ya tafi, ko muna so ya tafi, ko ba ma so ya tafi. Dole sai ya tafi. Kuma amma yana ta shuka tsiya yana zaton a'a wannan ita ce siyasa. Wannan ba ita ce siyasa ba. Kuma in ita ce siyasa ya zaga cikin garin nan ya gani mana. Yanzu ni na taga duk na zaga ko ina. A hanya ne ma muka ji suna cewa ai sun ɗauko 'yan daba za su tare mu a hanya. Na ce to shi kenan su tare mu a hanya. Abin da suke zaton za su abin nan, ka ji mara hankali banda wanda ka ba ƙwaya ya sha. Ya za ka yi a ba ka ko da yake su ma wataƙila suna da bindigogin. Amma dai ka je ka tare mutanen da suke yawo da bindigogi tare da su. To duk irin wannan abubuwa ne waɗanda suke kullum kamar yadda na faɗa a wancan lokaci cewa idan da ya sani wannan second term ɗin na haram, to gaskiya da bai karɓa ba. Duk aikin da aka yi ba ga shi yanzu ya gama ba. Kuma sharrin da ya suka shirya shi daga wancan lokaci zuwa yanzu wannan shekara 4, Allah kaɗai ya san illar da za su ci gaba da girba a ciki. Duk da dai harkar Najeriya ba wani tarihi, amma daina yin tarihi history a makarantu. Yanzu kawai kowa ya sa rigarsa ne ya fita ya je yi abun kunya, yanzu ya zama shine abun ado. An kama ka da sata akuya, an kama ka da satar dala, an kama ka da satar kayan mutane, masallatan mutane, badalan mutane, har da ma kabarurruka da aka je aka sassayar. Duk wannan su ba ganin yanzu a yanzu ba abun kunya ba ne.
To ina ganin za mu ƙyale ka ka sha ruwa, mai girma sanata. In so idan muka dawo za mu ɗora. Batu ne na saura fa kwana 2 kamar yadda ka faɗa. Kwana 2 ran Asabar za a yi zaɓe. Kuma an tsaye da 'yan takara na tabbata a jam'iyyar NNPP a duka ƙasa gaba ɗaya. Mutane kuma ana za su so su ji, za su kaɗa ƙuri'arsu saboda me kuma me yasa. Amma sai mun dawo daga hutun rabin lokaci. Ni'ima gare ki. Sanu.
Sannu ko ne.